Ana dai wata ga wata. Har yanzu dai kamar a bisa rahotanni da muka samu, har yanzu dai kamar wato babban birnin ƙasar ta Benin, wato Cotonou, a bayanan da muke samu dai kamar har yanzu dai birnin har yanzu dai kamar yana ƙarƙashin ikon sojoji, saɓanin irin labaran da ake ta yaɗawa a kafafen sada zumunta akan cewa sojojin Najeriya sun samu nasarar daƙile yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon da sojojin suka yi niyan yi. Haka kuma kazalika dai a wasu rahotannin da muke samu kuma sun tabbatar da cewa a halin da ake ciki, wato shugaban ƙasar Patrice Talon baya fadar shugaban ƙasa, tuni da yana nan yana maƙale ne a hannun sojojin ƙasar ta Faransa a wani embassy ko kuma a gurin jakadancin nasu. Sannan kuma kazalika da 'yan Najeriya da dama ne da suka fara korafe-korafe akan irin manya-manyan makaman yaƙi da ƙasar ta Najeriya ta tura zuwa Benin, akan cewa ashe dama akwai wa'annan tarin makamai a ƙasar ta Najeriya, amma kuma ka bari ana kashe talakawa da al'umma. Sannan kuma akwai ƙauyuka da garuruwa da suka fi shekaru 10 suna nan a hannun 'yan tada ƙayan baya, wanda har kawo yanzu an gaza iya kwato su, amma har an iya tura sojoji sun je wata ƙasa, ƙasan da sojojin suke ɗauke da muggan makamai da motoci masu sulke, amma har an iya tura sojojin Najeriya su je domin kwato ƙasar daga hannun waɗanda suka yi juyin mulki, alhalin kuma ga 'yan Najeriya an kasa kare rayukansu daga hannun 'yan tada ƙayan baya. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan masu sauraro, idan kuma dai kuna da wasu rahotanni ko kuma wasu masaniya akan irin abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Benin, za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Sannan kuma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Tun dai bayan ajiya Ladi ne wai sojoji suka sanar da kan cewa sun kifar da gwamnatin Patrice Talon a cikin ƙasar ta Benin, wanda kuma daga bisani dai aka tura sojojin ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasar ta Faransa waɗanda suke zaune a can ƙasar ta Benin, inda dai kamar rahotanni suke bayyana kan cewa sun samu nasarar daƙile yunƙurin juyin mulkin. Amma sai dai kuma a bayanan da ake samu kuma akan cewa har yanzu dai ƙasar fa har yanzu bata koma daidai ba, domin har yanzu dai ana nan ana ci gaba ne da ba ta kashi da sojojin, domin har yanzu dai sojojin da suka yi niyan kifar da gwamnatin suna nan akan bakansu gurin ganin sai hakan ya cimma ruwa, saɓanin yadda ake yaɗa jita-jita akan cewa jagoran da ya jagoranci kifar da gwamnatin Patrice Talon ma ya tsere, ba san inda yake ba. A bisa rahotanni da muke samu sun bayyana kan cewa har yanzu dai yana nan a cikin ƙasar, kuma yana nan yana zaune daram dam, babu inda ya je, inda har yanzu dai akwai wasu dakarun sojojin ƙasar ta Najeriya a cikin ƙasar ta Benin, yayin da kuma muke samun rahotanni akan cewa jirage uku aka tura na ƙasar ta Najeriya, banda tarin sojojin ƙasa da aka tura. A halin da ake ciki dai jiragen sama guda biyu sun dawo Najeriya, sun dawo yankin jihar Lagos. Sai dai kuma wasu sun fara zarge-zarge akan cewa bidiyon da Patrice Talon jiya yayi aka wallafa a gidan kafafen talabijin, me yasa bai bayyana kwanan wata kamar yadda sojojin da suka kifar da gwamnatin nasu suka bayyana kwanan wata ba? Sannan kuma me yasa ba sanya taken ƙasar a daidai lokacin da ake haska wannan bidiyon ba? Inda wasu dai ganin suke kamar wannan bidiyon kamar ba a gidan talabijin aka yi ba, an yi sa ne aka zo aka wallafa, inda kuma wasu da dama suke ganin cewa eh, tabbas fa an samu nasarar daƙile juyin mulkin da aka kusan yi ne. Har yanzu dai babu wani sahihancin zance abubuwan da suke wakana, domin idan muka tuntuɓi wasu 'yan yankin da suke can ƙasar ta Benin, zaka ji suna magana kan cewa har yanzu ƙasar bai dawo normal ba. Wasu kuma suna bayyana kan cewa ƙasar fa ta koma normal, amma ba kamar yadda aka saba ba, kamar dai har yanzu dai akwai sauran wasu kurori, kuma haka zalika har yanzu dai kamar akwai wasu sojojin da suke goyon bayan juyin mulkin, yayin da kuma wasu sojojin ba sa goyon baya, wanda shine asalin musabbabin abin da ma ya jawo dakilewar yunkurin kifar da gwamnatin da sojojin suka shirya yi kenan, sakamakon ba samu haɗin kai gaba ɗaya ga jami'an tsaron ba, domin jami'an tsaron sun rarrabu kawuna sakamakon rarraba musu matsayi wadda waɗansu suka nuna ƙin amincewansu, inda wasu suka mara wa demokaradiyyar ƙasar baya, wanda har ƙasar ta Najeriya ta samu damar tura dakaranta. Sai dai kuma ɓangaren 'yan Najeriya dai, musamman irin yadda shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai fito ya yaba wa sojojin ƙasar ta Najeriya, nan take kuma maimakon 'yan Najeriya su yi farin ciki, sai kuma kwatsam aka ji 'yan Najeriya sun fara nuna fushinsu da kuma rashin jin daɗinsu akan cewa ashe sojojin Najeriya, ashe dama akwai dakaru ta musamman, sannan kuma ashe akwai sojojin da za su iya kwato ƙasa ma ba jiha ba, alhalin kuma akan cewa gashi a ƙasar ta Najeriya akwai yankuna da jihohi da ƙauyuka da dama Wanda akalla sun safe sama da shekaru suna nan a hannun 'yan bindiga. Sannan kuma akwai ƙauyuka da garuruwa da dama wanda sun safe sama da shekaru 10 suna ƙarƙashin ikon 'yan tada ƙayan bayan nan ta Boko Haram, wanda har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta gaza kwato wa'innan garuruwa. Amma kuma ga can an iya tara dakarun sojoji kama daga manya-manyan jirage da kuma manya-manyan dakarun katta kwana, an tura su ƙasar ta Benin, wanda sun je sun gwabza fada, wanda sojojin suna ɗauke da manya-manyan makaman da ya fi makaman da 'yan bindiga suke amfani da su, suna ɗauke da motoci masu silke da manya-manyan makamai. Amma an iya tura sojojin ƙasar ta Najeriya sun je sun yi lugudan wuta, sannan kuma sun samu nasarar fatattakan wasu daga cikin jami'an, sannan kuma sun samu nasarar kashe wasu daga cikin jami'an da suka kisa kifar da gwamnatin Patrice Talon. Alhalin kuma ga 'yan ƙasar ta Najeriya suna fama da yunwa, 'yan bindiga na ci gaba da addabansu, ana kashe na kashewa. Gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ƙi ta yi abin a zo a gani. Kullum idan aka yi magana sai ta dinga bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin shawo kan wannan taɓarɓarewar tsaro da kuma matsalar tsaron da ke addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Alhalin kuma ga mutane da dama suna kwana da yunwa. Sai kuma kwatsam aka ji har shugaban ƙasar ne ya fito yake yaba wa sojojin ƙasar ta Najeriya a bisa ƙoƙarin da suka yi na ƙwato ƙasa ma gaba ɗaya, ƙasar da ba ƙasar tasu ba, wanda hakan ne ke ƙara nuna 'yan Najeriya, inda wasu 'yan Najeriya da dama ke nuna kan cewa dama sun san cewa tabbas matsalar Najeriya ba wai so ake a gyaro matsalar da ke addabar talakawa ba. Dama duk abin da ke addaban talakawan ƙasar iya talakawa ya shafa. Amma matuƙar idan abu in ya iyo biyowa kan manya, to fa tabbas za ga manyan za ga sun tsaya tsayin daka domin ganin matsalar ba ta shafe su ba. Domin ta za a ce cewa ƙasa guda a cikin sa'o'i kaɗan an iya daƙile yunƙurin kifar da gwamnati guda da aka yi na ƙasa, ba ma na iya jiha ba, amma kuma a ce a Najeriya ga 'yan tada ƙayan baya suna nan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka? 'Yan Najeriya da dama ne dai suka nuna fushinsu akan irin namijin ƙoƙarin da sojojin Najeriya suka ƙarƙashin jagorancin umarnin shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Sannan kuma bayan nan akwai lokuta biyar da Najeriya take ɗaukan matakan soji a wasu ƙasashen Afirka, kamar yadda na farko ya faru, kamar yadda fadar shugaban ƙasar Najeriya ta bayyana irin rawar da shugaban ƙasar Bola Tinubu ya taka wajen daƙile yunƙurin juyin mulkin da aka yi a ranar Lahadi a Jamhuriyar Benin. Wata sanarwa da ta fito daga mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Bayo Onanuga ta ce shugaba Tinubu ya tura sojojin sama da na ƙasa zuwa Benin bisa buƙatar da gwamnatin ƙasar ta gabatar. Amma kuma ga 'yan Najeriya sun gabatar da ƙudurinsu, an ƙya dube su. Da safiyar Lahadi ne, in ba ku manta ba, tawagar wasu sojoji ƙarƙashin Laftana Kanal Pascal Tikiri ta sanar da kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon a kafar talabijin ƙasar ta Jamhuriyar Benin. Sai dai da rana ministan harkokin cikin gida na Jamhuriyar Benin Alassane Sa'idu ya bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, inda ya sanar da cewa yunkurin juyin mulkin da wasu sojoji suka yi bai yi nasara ba. Ya zuwa yammacin, mazauna Kwatano, babban birnin ƙasar ta Benin, sun bayar da rahoton jin ƙaran harbe-harbe da kuma fashewar wasu abubuwa. Rahotanni sun ce an kyautar zaton cewa fashewar ta samo asali ne daga wasu harare ta sama da ta ƙasa da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da zazzagawa. Daga bisani fadar gwamnatin Najeriya ta fitar da sanarwar inda take tabbatar da amfani da jiragen yakinta wajen daƙile yunkurin yin juyin mulki a ƙasar. Sanarwar ta ce a bisa wasu buƙatu guda biyu da gwamnatin Benin ta gabatar, shugaba Tinubu ya umarci jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya da shiga ƙasar su karɓe sararin samaniyar da niyyar taimakawa wajen fatattakar masu yunkurin juyin mulki daga gidan talabijin na ƙasa da kuma sassan sojoji inda suke sake haɗuwa. Kuma bisa umarnin hakan kuma an samu nasara, inda aka ɗauki wasu sa'o'i kaɗan kafin dakarun gwamnati tare da taimakon sojojin Najeriya suka ƙwace tare da fatattakar masu yunkurin juyin mulki daga gidan talabijin ɗin ƙasar, kamar yadda fadar shugaban ƙasar ta Najeriya ta bayyana. Haka zalika dai, in ba manta ba, kwanakin baya ƙasar ta Najeriya ta tura dakarun sojojin ta zuwa can yankin Liberia. Najeriya ta jagoranci shirin shiga tsakani na dakarun sanya ido kan shirin tsagaita wuta na ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOMOG, a lokacin yaƙin basasan Liberia na farko don sanya ido kan tabbatar da yarjejeniyar tsagaita wuta, sannan kuma a lokacin yaƙin basasan Liberia na biyu. Sannan akwai Saliyo da kuma ƙasar Guinea Bissau, sai kuma ƙasar Cote d'Ivoire da kuma ƙasar ta Mali a shekara ta 2013, wanda abin da yake ƙara cewa 'yan Najeriya tuwa ƙwarya akan cewa ta ya za 'yan Najeriya har ana iya tura su su samar da zaman lafiya a wata ƙasa, amma su kuma sun gaza samarwa kansu wadataccen zaman lafiya a cikin ƙasar tasu, yayin da 'yan Najeriya da dama ke ci gaba da kuka da kuma ƙorafe-ƙorafe irin halin matsin lamba Da 'yan tada kayan baya suka jima suna addabar su, wanda akalla yanzu matsalan Boko Haram a arewacin ƙasar ta Najeriya akalla an ɗiba kusan sama da shekaru 15 kenan 'yan tada kayan baya suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya. Amma kuma har kawo yanzu dai an gaza shawo kan matsalar, da dai gwamnatin Tinubu ta bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta, kuma a halin da ake ciki ta haɗa kai da sojojin, ta haɗa kai da gwamnatin ƙasar Amurka da kuma gwamnatin ƙasar ta Faransa domin ganin sun magance matsalar tsaron da ke addabar ƙasar ta Najeriya. Sai dai su 'yan Najeriya dai sun zuba sarautar Allah ido su ga abin da wannan haɗakar za ta haifar, inda wasu suna goyon bayan haɗakar, inda kuma wasu suna ganin cewa fa tabbas kamar fa an ƙara samun hanyar da za a ci gaba da ƙara ruguza ƙasar ta Najeriya ne.